أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'd. Bayan yabo da godiya da kambamawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya halicci sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai da abin da ke tsakaninsu na halittun bayinsa, imma yanayi ta sanyi ko kuwa ta zafi, ta duhu ko kuwa ta haske, ta rana ko kuwa ta wata, dukkan waɗannan bayi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ya shafi mutane da dabbobi da ciyayi da dukkan komai bayi ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Ubangiji ta'ala yake cewa ko da mu al'umman mutane, mu da aka umurta mu bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, muka kangare muka ce ba zan bauta wa Allah ba, zai rage wa Allah komai ba, saboda akwai bayi da suke bauta wa Allah na mala'iku. Domin yawan mala'iku, in kai comparing ɗinsu da mutane, kashi ɗaya, in an kasa kashi 100, kashi ɗaya mutane ba su ɗauka ba. Amma dukkansu la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba su kadai ba, dukkan ciyayi da ke ganin su, dukkan dabbobin da ke ganin suna yawo, suna tashin sama, dukkan bayi ne na Allah. Rana da wata da taurari duka suna bauta wa Allah ne ko da yaushe. Amma dukansu idan muka duba, babu wanda Ubangiji ta'ala ya yi masa gata, ya yi masa gata, ya yi masa bonanza, wurin jin daɗi na musamman irin ɗan adam wanda Allah ya halicce shi, kuma ya mashi umarni cewa ga shi littafi ya ba shi ya bauta wa Allah. To, bayanin da za mu yi abin da ya shafi biyayya ga iyaye, wanda Ubangiji ta'ala ya ce iyaye ku bauta wa Allah, kuma mai ku yi biyayya ga iyaye. Iyayen nan, idan aka ce iyaye, su ne waɗanda suka mahaifi da mahaifiya. Waɗannan su ne manya waɗanda ake biyayya gare su, wanda babu a ittifaƙan malaman duniya, tarihin musulunci daga zamanin sahabbai duka duniya, sahabban duniya, annabawan duniya, babu wanda ya zo da wani manzanci wanda ya mai sabon iyaye, babu shi. Kamar yadda dukkan annabawa gaba ɗayansu daga zamanin Annabi Adam har wannan zuwa zamanin Annabi Muhammad sallam, da malamai Ahlus sunna wanda suke bin sunnan manzon Allah, babu wanda ya taɓa a sabawa iyaye. An gane ko? To, saboda me? Saboda martaba da iyaye suke da su. Allah yana halittar kowane bawa. Allah yana halicci kowane bawa, amma wasu mutane, mafi mutane duka suna zuwa da sababi ne, sababin iyayen nan da suka haife mu. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalat Kurhan, ko wata ruwaya wahanan, a wani aya ke ala wahanin ko kurhan. An gane? Hamalat ummu kurhan wa wada'at kurhan. Kaji abin da yake yayi amfani da tilas, tilas, tilas. Shi ta ɗauki cikin ɗan tajjarin jaririn nan a cikin dole ne, ko ta ƙi ko ta so, da zarar an samu saduwa sai Allah sawo dalilin kai ɗaukar ciki. Haka za ta fama da wannan ciki wata nawa? Wata 9 da wasu kwanaki, wasu kuma har su kai ma wata 10 misali, kaɗan daga cikinsu. Amma a cikin wayannan watanni 9, in kai lura, iyaye ba su da cikin wani, musamman iyaye mata, ba ta da wani kwanciyar hankali cikakke, ba da wani kwanciyar hankali, saboda ɗan adam ne yake cikin jikinta kuma yana motsi, yana iya shiga wani yanayi wanda in ya shiga wannan yanayi, ita ma za ta shiga wannan yanayi. Idan muka duba, ma'aikatan sallah yake cewa idan mace ta ɗauki ciki, cikin nan tana ƙafa ɗayanta yana duniya, ƙafa ɗayanta yana lahira, komai yana iya faruwa da ita. Ba dole ba ne ta haifi yaron nan lami lafiya. Shi yasa idan ta haifu lami lafiya sai a yi murna, alhamdulillah, alhamdulillah, a yi godiya ga Allah. Miji ya ji daɗi, iyayen miji su ji daɗi, iyayen su ji daɗi, an samu nan kuma ake ta murna, saboda ta tsallaka wani siraɗi wanda yana iya, wannan siraɗi yana iya raba tsakanin ɗan da ta haifa. In ma ɗan ya zo da rai ya rayu a duniya babu ita, in ma kuma ɗan ya zo babu shi, ita kuma ta rayu a duniya. Komai yana iya faruwa. Shi yasa manzo sallallahu alaihi kafan ta ɗaya a duniya, ɗaya kafan ɗaya ɗaya a lahira. Komai yana iya faruwa. Daga nan sai ka tana ta fita wani yanayi a rayuwanta, ba ta da lafiya, zazzaɓi kaza, yana ciwo kaza, baya bacci, babu daɗi. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce manzo sallallahu alaihi yake fifita su a wajen biyayya, saboda sun fi ɗa namiji shan wahala. A lokacin da take fuskantar wannan yanayin, kai namiji in kana ɗakin ka can gefe ma kana bacci ka baka san abin da ke faruwa ba, sai dai an taso ka. In asibiti ta kama nan kai ba da kuɗi. An gane? In ko babu shi, a yi salati, a roƙi Allah. An gane ko? To saboda haka shi yasa Ubangiji ta'ala ya kawo wato biyayya tsari mai girma akan biyayya wata kusan bauta ce, ba bauta irin na Allah ba. Biyayya dole ka za ka bauta mata a duniya na mutum, ka yi da'a a gare ta, in ma musulma ce ko ba musulma ba, duk da aka same ta. Kar ya zama ta cewa mutum ya ga saboda shi musulmi ne, ai shi musulmi ne, tunda ai ita ga ita take misali wata ita mai batun gumaka ne, tunda ita mai batun gumaka bari in na canza. Ba ita ce mahaifiyarka ba, mahaifiyarka ce har abadan abada ita haife ka. Ka manta yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy? Tunda su matattu ne, ba sa cikin musulunci, sai suka haife ka kuma ka rayu cikin musulunci, ba shi kenan ba. Allah bai da kai, kuma Allah bai cire wannan biyayya da zaka yi musu, sai dai in sun yi maka umarni a wajen sabon Allah ne kawai. Shi yasa Allah ce la ta'atu lil makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Babu da'a ga wani abin halitta a wajen sabon mahalicci. Nan kuma sai ka ce a'a baba da, amma ka san biyayi da'in da tsarin da zaka bi ka saba musu kowanne yanayi. Tun malamai sun kawo, ba za ka ce wai ba zan yi ba, face to face ka fuskance ta. Duk abin da ta gaya maka zai iya kama ko ne ne, duk imaninka, duk imaninka, duk yawan ibadanka, idan ta ce sai abu kaza ya faru da kai ya tsine maka, to shi ke nan wata sai dai ka tsoron Allah kawai, ka sai ka tsira, ka nemi gafara ka kawai. In ba ka nemi gafara ta yafe maka a duniya ba, to sai wani iko da Ubangiji ta'ala zai sai ɗinka. To iyaye suna da gadi ce ta Ubangiji ta'ala wa wada'atu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra.
Bayan ma ta haihuwa ba ta wuce, ba ta kauce maka ba, sai shan nono dole. Idan ba ita uwan ba ta da nono, sai ga a yi gogoriyo, a nemo nan, a nemo nan, domin me? A ba wannan ɗa abin da zai sha. 30 shahra, da haihuwa, da ɗaukar ciki da haihuwa wata 30 ake fafata. Haihuwa wata 9, ɗaukar ciki, shayarwa ba wata nawa? 21 ko? Haka za ta fafata kusan shekara 1 da wani, kusan shekara 1 ko kusan shekara 2. Da ba ta shekara 2. Amma an ce idan kuma aka so a cikin shekara 2 sai a shawara. Ta shawarci ita uwar, ita ce take a shayarwa. Wannan bar yaron nan ya kai shekara guda. Amma kuma ita kuma ta yadda ta kai shekara 2 cif yana shan nono. To sai me? Daga nan kuma sai a yaye shi. Daga nan ya fara girma, ya kai wani manzili, har ya kai wani lokacin ƙuruciya balagarsa. Sai kuma ya zo ya ce wai zai fadar ma wa'annan iyaye kuma ya zauna lafiya. Ya ce kuma ya zauna lafiya. Shi yasa ma'aikin sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ce duk wanda yake so ya wulaƙanta ƙofar aljanna, to ya wulaƙanta iyayensa. Idan kana so ka tauye ƙofar aljanna, to ka wulaƙanta iyayenka. Ka gani, za ka shiga aljanna? To ya ce, al-ummahatu aljannatu tahta aqdamil ummahat. Aljannan nan da kake gani, da kake ji labarin sa, da labarin sa, to yana ƙarƙashin diddigen iyaye, suna nan a ƙofa, suna tsaye. Suna nan tsaye a ƙofar aljanna. In kai musu da'a, ka shiga aljanna. In kuma ka ɓata musu, shikenan sai dai ka kalli aljanna ka wuce. Allah tsare mu. Allah ba mu zukata masu da'a ga iyaye mu. An gane ko? To iyaye suna da martaba masu girma. Ko a cikin aljanna, zaman ka a wajen aljanna, kana da matsayi na musamman a cikin aljanna. Saboda manzo sallallahu alaihi ya shiga aljanna, shi na shiga aljanna. Da na shiga aljannan nan, sai na ji wani sautin karatu ana ƙira'a cikin aljanna, wani ƙira'a mai daɗi. Sai manzo sallallahu alaihi ya tambayi mala'iku shi, wane ne wannan? Sai ce, Nu'man. Ai, wannan ba, Harith ibn Nu'man. Harith ibn Nu'man. Wannan shine, saboda me yasa kawo shi wannan wuri? Shi saboda tsananin biyayya ga iyayensa ne. Babu wanda ya kai shi biyayya ga iyayensa. Babu shi. Haka nan ma'aikin su saurayi. Kuma an ba shi labari lokacin da ya je Isra'i wal Mi'raj. An ba shi labarin aljanna, gashi shi kuma ya sami shi cikin aljanna. Bai mutu ba fa. Bai mutu, yana nan tafiya duniya. Amma kuma an ba shi gashi nan image ne cikin aljanna, gashi abin da zai zama a cikin aljanna. Idan ya zo, an nuna mashi siffa nashi ana cikin aljanna. Kaga wannan sai ya ƙara godiya ga Allah, ya ji daɗi kuma ya ƙarfafa ibada biyayya ga iyayensa. Har a wajen magana, Ubangiji ta'ala ya ba mu samfur yadda za mu iya, za mu magana da iyayen mu, ko lahuma qawlan karima. Ku gaya musu magana masu taushi, masu daɗi. Ko a wata ruwaya ce, qawlan layyina, wani aya wata qawlan layyina, magana mai taushi ne qawlan karima. In baki san qawlan karima ba, to shi ne qawlan layyina, layyina shi ne magana mai taushi, mai daɗi. Duk fushin su, duk fushin da iyaye suka yi, sai ka kama bakin ka yi shiru tukuna. So yi fada, so yi fada. Idan suka gama, sai ka bi su da ruwan sanyi, ka fara roƙon gafara su tukuna, yafiyan su tukuna. Na san kun yi kaza, kun yi bakin ciki kaza, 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 kaza. To kaza ku yafe, ku yafe. Sai da ka tabbatar sun yafe, sai sannan sai ka kawo dan musu editing abin da ke faruwa. In ka fi su hujja mai ƙarfi, shi ke nan kuma sai su gane. Sai su fahimce ka. Nan kuma sai iyaye su fahimce ka fahimta mai kyau. Ba wai lokacin da suka Tashi ko kai kuma ka tashi. Ai kenan in ka tashi ka sa ma ayat cewa qul lahum qawlan layyin ko qul lahum qawlan karima. Kuma a cikin Ubangiji ta ce uffin wala taqul lahum uffin, wala taqul lahum uffin. Kada ka ce musu magana tir, magana mai zafa dole ka ce tir da abin da ba, a'a, abin da ya kama da wannan magana mai zafi ake nufi. Magana ka ga musu magana mai zafi wanda zai tunzura su, to kada ya ga musu wannan magana, sai kai haƙuri. Duk zafin iyaye, duk zafin fushin iyaye, idan suka huce, ka same su da magana mai hikima, sai ka sun sauko. Ai kai ɗansu ne, tun yadda aka yi kai jinin su ne, ba su taɓa su nuna cewa su sun ƙi har abada. Kamar yadda Ubangiji ta ala duk saba wa Ubangiji da ke Ubangiji ta ala, amma duk ran da ka dawo ka tuba ma Allah, kai lafiya, ka nemi gafarar Allah, sai Allah shi ya yi na ya maka. Haka nan iyaye kuma su ma duk yadda suka kai da zafi da baƙin ciki da kai, idan ka ce musu wancan kowa ne Allah ba kaza kaza kaza, a yi haƙuri, sai ka sai an wuce tukuna. Amma in kana suna hayaniya ka ce duk doron ɗauka a lokacin ba za su fahimci ka ba. Wannan shi ne tsarin da sahabbai magabata suka bi wannan tsari. Idan muka bi wannan tsarin, sai mu gama lafiya da iyayenmu. Shaidan shi zai zuga iya mutane da yawa su saboda sun fada cikin wutan jahannama, yasa suke yake tunzura su saboda su samu iyayensu duk yadda halin da suke. Idan ka duba mutum ya lura, su iyaye su kai ne, kai kuma su ne. In mutum ya lura da wannan, kai su ne kuma su kai ne. Saboda me? Saboda ai kai jini su ne kuma su jini ka ne. Jini ɗaya ne. Jini ɗaya ne aka ɗiba aka halicce ka, jini ta ne aka ɗiba aka halicce ka. Kaga wannan ita ce, shi ne, babu wani bambanci. Me yasa aka haramta jin zina? Saboda ba ta asalin mutum, asalin mutum ba a so. Ba a so ba ta asalin mutum. Ya zama masifa babba, masifa mai girma, mutum wanda zai iya yi musamman mata da suke da aure ya zina da su. Kashi tana suka shigo da wani asali wata zuri'a daban wanda ba zuri'a sa ba, kar su ba zuri'a suke da. Wannan yana da gaya hatsari. Sai Allah ya kawo kariya ce to kar a yadda idan mutum ya kauce wa zina, saboda ana wani abu yana iya faruwa. Ko da kai mata kai ka samu mutum ya samu juna biyu da ita, mutum ya samu juna biyu da ita, in dai ba matarka ba, har abada ba ka taɓa yadda ya kula ta ne. Wata duka ne. Saboda mai ba ta gaskiya ba ne, ba gaskiya wajen. Da sata ne kai. Ka bi process ɗin ɓarawo, sannan kuma ka bi wurin ta'addanci kuma a ciki. Allah tsare mu. Allah Ubangiji ta'ala ya ƙara mana imani. Saboda haka iyayenmu, Ubangiji ta'ala ya yi umarni gaya, umarni mai girma akan biyayya ga iyaye. Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala ya ce la takhasamu ar-rajulu ma'a abawayhi. Mutum da kada ya kuskura yayi kusuma da iyaye, kada ya kuskura. Kada mutum ya kuskura iyaye suna magana kuma kana magana, kuna ja in ja, suna hayaniya kana hayaniya. Yace Imam Shafi'i ce kada mutum ya kuskura ya aikata haka. Kai ya ce wala bi na'alai wala ma'ana alai, kai takalmin iyayenka, takalmin iyayenka kada ka ɗauka kafanka ka sa ko ka yi jayayya ma da su. Yace kada ka yi mutum ya kuskura saboda tsaba nuna ta cewa iyaye manzilin ɗinsu ya wuce manzilin da kake tsammani. Takalmin su maka da wulaƙantar takalmin su. Ka zama to duk Inda ka ga takalmin iyaye, ka kimanta su duk yadda suke, bi ma'ana ka kimanta suka tsara su. Idan ka ga su wanda ake fita wacce ake fita, ka ɗauko su ajiye su a wurin. Shi mahaifi ko ita mahaifi da ga takalmin ta ajiye haka, za ta ji daɗi. Shi wannan ɗana yana girma, ba wanda ke wannan ba ɗana. Me zai biyo baya? Sai ta ce Allah ya maka albarka, Allah ya albarkaci rayuwarka, Allah ya tsare ka da masu shirri, Allah ya tsare ka da maƙiya duniya da lahira. Me za ta ji a wannan lokaci? Irin wani daɗi za ta yi, wani nishaɗi. An gane ko? An tambayi Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, an tambayi shi laysa shay'un ahabbu dhunuba min birri walidaini, min birri walidaini. Yace babu wani abu, wani ibada da mutum yake yi wanda yake kankare zunubai, yake rusa zunubai, yake murƙushe zunubai irin biyayya ga iyaye. Biyayya ga iyaye rushe zunubai yake yi. Dukkan zunubai in dai mutum yana biyayya ga iyayensa, to yana rusa duk wani laifi da mutum yake aikatawa. Ya kankare shi, mai shi babu shi. Ba abin da ya kai irin biyayya ga iyaye. Allah Ubangiji ta'ala ya tausaya zukata mu yi ma iyaye mu biyayya. Mu gama da su, mu gama duniya da lafiya, lami lafiya da su. Haka nan Imam Hassan al-Basri rahimahullahu ta'ala ya ce ma ya'dilu birrul walidaini shay'un min at-tatawwu wala Hajj wala jihad. Imam Hassan al-Basri yana cewa babu wani abu wanda yake daidai da yin da'a ga iyaye, babu wani abu wanda yake daidai da yin da'a ga iyaye, ko sallah, misali sallar nafila, kai ce hatta na aikin haji bai kai da'a ga iyaye daraja ba, hatta na jihadi bai kai da'a ga iyaye. Idan iyaye suka ce kai haƙuri, sai ka haƙuri. Duk jihadi, duk girman jihadi, Ubangiji ta Allah na musulunci shi ne mafi alkhairi, mafi fiyayyen aiki duniyar lahira a sammai da ƙasai irin jihadi. Mutum ya daga takobi saboda Allah, zai yaki saboda Allah, amma biyayya iyaye ya fi shi. Sannan idan za ka je jihadi iyaye sai mai sai ka nemi iyaye, izinin iyayenka. Idan suka ce wani kai haƙuri, shi ke nan kabari. Duk zamantowarsa wajibi sai dai in jihadi ya zamanto ya afko a cikin gida ne ba ya za a yi. Nan ƙarshe ita ma za ta shiga ciki kenan. To nan aka ce ba ku da iyaye misali. Ai sai nan zai zama to kamar difa'un nafsi da kare kai. To ku duba, babu wani sallan aikin hajji mutum da ke yi da wani jihadi ko wani sallan lafiya duk girmansa bai kai biyayya ga iyaye ba. Daga nan za mu sani cewa iyaye ba abun wasan ba ne. Ba abun wasan ba ne. Ce ati'u Allah wa ati'u Rasul wa bil walidayni ihsana. Ihsana ce. Ati'u Allah wa ati'u Allah wa ati'u Allah wa ati'u Rasul wa bil walidayni ihsana. Ku yi wa Allah da'a, ku yi ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da'a, sannan iyayenku ku yi musu kyautatawa na zamantakewa su ji daɗin zamantakewa. Kuma bai ware shi musulmi ne ko ba musulma ba ne, musulmai ne ko ba musulmai ba ne. Don iyayen mutum su zama wani addini daban wanda ba na musulunci ba, to dole ne mutum yi musu biyayya. Sai dai in sun yi umarni abin da zai saba wa Allah da manzonsa. Nan ma malamai sun ce da hikima, sai ka bi salon tsarin hanya, hikimomi da yawa. Yadda za ka fita daga wannan matsala misali. Idan muka duba tarihi, wani malami mai yawan ibada ne ko da shi baya da uwa da masallaci. Yawan ibada da yawan malamai suna kawo tarihi wannan malami. Yana yawan ibada, sai wata rana Mahaifiyarsa ya da ya same shi yana sallar nafila, yana sallar nafila. Ita zai nuna cewa duk wata sallar nafila ba ta kai biyayya ga iyaye ko da sallah ne. In kana sallar nafila, ka sallame ka amsa masa. Shikenan wannan bawan Allah yana bautawa Allah, sai mahaifiyarsa ta zo, wane yana sallah, wane yana ci gaba da sallah. Shi kuma a lokacin yana tunanin, to da mahaifiyata da ubangijin da ya halicce ni, to wa zai ba? Ai ubangijin shi ne babba akan mahaifiyata, shi ya halicce ta kuma shi ya halicce ni, to ko shi ya umarce ni wannan ibada, to ya zai yi bar wannan ibada? Kuma na san ni mahaifiyata tana da daraja a wajena, amma tun da Allah ya ba da wannan umarni da in ga shi gaba da sallah, yana shi gaba da sallah. Ita kuma da abin ya tunzura ta, da ta ɗauka hannu ta ce, ya Allah ka haɗa shi da fuskar karuwa, da fuskar karuwa. Me ya faru da shi? Daga hakan abu ya faru. Duk ibadar shi, duk ibadar da yake na da yake yi, Allah ya tarbe shi da wannan. Ba wai yayi zina ba ne, ba yayi zina ba. Wannan matan karuwar ta zo, sai wani makiyayi sai yi zina da ita. Ya kuma suka ce wani makiyayi na kiwo sai yi zina da ita. Da ɗauka ciki zai ta ce akwai tunɗe shi, shi ne kawai ya ba shi. Kuma sun mutane idan mutane lokaci suka ce a suna kimanta wannan malamin mai ibada ne mai kaza, ya aka kuma shi ke aka zo kan murƙushe gidan shi gaba ɗaya, aka rushe masallaci gaba ɗaya, shi da mace munafiki ne, munafikin banza, aka ta bala'i da duka wasu abubuwa haka. Saboda me ya kawo wannan? Na Allah yake bauta wa man da ya san ma iyayensa sai Allah ya tafi shi. Amma kuma Allah bai bace ba, sai kawo mafita. Da aka haifi yaro sai shi to bai sallan nafi da raka'a guda biyu, ya raka'a guda biyu, ya roƙi Allah, ya daga Allah, ya daga hannu hannayensa, ya roƙi Allah, Allah sa wannan yaro ya magana. Yaro kuma ya magana. Shi yaro ya ce ba wannan shi ne mahaifina ba, mahaifina shi ne makiyayi ne ya shi ke sai Allah ya sake shi. Amma abin da za a nuna maka cewa ke duk da haka da ibadar da yake ma Allah sai ya samu ta, ya samu jarrabawa. Saboda me? Saboda mahaifiyarsa. Da ya amsa da wannan duka wannan ibtila'in da ya fuskanta masu tsanani da ba su fuskanci shi ba. Sai da Ubangiji a sai dai ita ce masa Allah maka albarka, Allah tsare da sharrin wayannan maƙiya. Da ba suna jin haushin sa, to sun samu logo, sun samu hanya ta su ƙara bata shi. To abin da zai nuna wannan babban malami ne, shi zai nuna cewa ashe saba wa iyaye ba ƙaramin abu ba ne, babban masifa ne ga rayuwar ɗan adam karan kansa da rayuwarsa da cikin duniya da kuma lahira. Daga nan duniya mutum zai fara samun wannan matsala, domin shi malami ne mai ibada, abin da aka san shi ke ba abin da aka san shi kuma ba ibada ba. An gane ko? Ba abin da aka san shi kuma ibada ba. To amma duk da haka ya fuskanci wannan jarrabawa, Allah ya jarrabe shi. Na ƙarshe, Imam Ahmad bin Hanbal radiyallahu anhu ya ce birrul walidaini kaffaratul kaba'ir. Biyayya ga iyaye shine kafara ga dukkan wani manyan zunubai. Idan kana biyayya ga iyaye, wannan biyayya ga iyaye zai zama kafara ga dukkan wani zunubin da ka aikata a duniya. Allah ya tsare mu. Daga lokaci yayi, zan dakata nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.